إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa bayan wani lokaci da aka samu na hutu da muka ɗauka, to Allah kuma ya nuna mana dawowan bakin wannan darasi namu. To insha Allahu, kamar yadda sanarwa ya gabata, za mu yi darasi ne game da abin da ya shafi shiri domin tarban watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na musamman. Watan Ramadan wata ne da Allah ke ba da dama wa masu rabo su rabauta. Idan har mutum ya gagara rabauta a watan Ramadan, to ba wani watan da zai iya rabauta a cikinsa. Da yawa cikin magabata, watanni kafin Ramadan sukan nace wajen roƙon Allah da ya riskar da su watan Ramadan. Sannan bayan Ramadan ya shuɗe, sukan ɗauki watanni suna roƙon Allah ya karɓa musu ibadun da suka yi a watan Ramadan. Domin idan mutum ya dace da alkhairan da ke cikin watan Ramadan, to ya isa tudun mun tsira. Watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware shi na musamman domin gara wa bayi. Wata ne na musamman da Allah ya ware don zallan jin kai a cikin wannan wata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shiga har ya fita bai dace ba. Domin wata ne da Allah ke sassauta komai, ke sauƙaƙe komai, kuma ke saukar da dace a cikin wannan wata. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu a kai shine amfani da dama. Wato duk matsalar da kaga ɗan adam ya samu a rayuwa, duniya ce ko lahira, mafi girman abin da ke jefa shi a matsalar shine rashin amfani da damarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ja hankalin al'ummarsa kan amfani da damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba su a rayuwa. Wataran ya ajiye wani bawan Allah yana mishi wa'azi. Annabi ya ce mishi irtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka.
Haka waɗannan abubuwa suke kiliya a rayuwa. Idan ka gamu da wannan, to nan gaba kuma za ka gamu da wannan. Annabi ya ce to duk lokacin da ka haɗu da damar, ka yi amfani da ita kafin rashin damar ta cin maka. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa biyar, sallallahu alaihi wasallam, ka ribace su, ka ganimance su. Annabi ya ce kafin kishiyoyinsu guda biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik. Annabi ya ce rayuwarka kafin mutuwa. Duk abin da kake buƙata ka yi duniya da lahira, jarin shine rayuwar. Idan lakcarin kake yi, in ka mutu ai ya kare. In albashi kake karɓa, in ka mutu ai ya kare. Duk abin da za ka yi a rayuwa, alkhairi ne ko sharri, ita dai rayuwar nan ita ce babban jari. Daga ran da ba ita, wannan abun ya tsaya. Annabi ya ce to ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Annabi ya ce sai hataka qabla sakamik. Ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Kullum muna maimaitawa. Wannan asibiti da yake bayanmu da kake gani, akwai wanda yake kwance a asibitin ya fi wata 3 ko bakin gate bai taka ba. Yana ciki. Kai duk inda kake so ka je, za ka je. Wataƙila yadda kake zirga-zirganka shi ma da haka yake zirga-zirgansa. Annabi ya ce ka mori lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka yi amfani da dama ta lafiya. Annabi ya ce kafin rashin lafiya. Shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka yi amfani da dama na samartaka, ƙuruciya da kake da shi. Annabi ya ce kafin tsufa ya cin maka. Akwai abubuwa da dama wadda in shekaru sun shigo, to wayon mutum ya ƙare. Shi yasa daga ran da aka ce maka babanka ya yi ritaya, to wayonsa ya ƙare. Yanzu ko ce mishi kai kana zuwa, yana jira ka zo. In kuna magana yana jira. Duk damammakin a lokacin kaso mafi yawa duka sun tafi. Yanzu kuma sai ku abin da kuka yi. Ƙuruciyarka, ƙarfinka, duk damar da kake so ka yi amfani da ita a yanzu kana da shi. Ka yi karatu, kowane irin karatu kake so ka yi. Ka sa lafiyarka da ƙarfinka a duk abin da kake so ka saka. Akwai lokacin da ba zai yiwu ba. Faragaka qabla shugulik. Annabi ya ce ka yi amfani da faraga, dama na lokaci. Annabi ya ce kafin abubuwa su dabaibaye ka. Akwai lokacin da kana so ka yi abin da za ka yin, amma abubuwa sun sha kanka ba zai yiwu ba. To tun ba su sha kanka ba, ka yi amfani da damarka. Gina ka ƙabla faƙarik. Annabi ya ce wadatarka kafin rashin wadata. Da yawa wurare a cikin Alkur'ani za ka ga mutane a gaba ga Allah suna ta roƙon damammaki. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da za ka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, abasarna wa sami'na. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji. Duk abin da ake gaya mana, Allah yau mun ji, Allah yau mun gani. Farji'ina na amal salihan. Allah ka mai da mu, ka sake ba mu dama, za mu yi kyakkyawan aiki. Inna muqinun. Allah muna da yaƙini. Za a ba su damar? Kaga wannan maganganun duka na rashin amfani da waccar damar ce, yanzu suna nema a sake ba su dama. To irin waɗannan ayoyin suna nan da yawa a Ƙur'ani.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Allah ya ce ranar da azzalimi zai sanya hannayensa biyu a baki ranar alkiyama ya ciza. Ka san nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya a ciza. To na lahira hannaye biyu ake sa a ciza. Ya kulu zai ce ya laita ni takastu ma'ar rasuli sabila, nadama ta kai cona, ina ma da hanyar manzon Allah nabi, ina ma da sunna nabi. Wallahi duk ɗan bidi'a sai yayi wannan da na sani. Duk wanda ya kafirce ma Allah, ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi sai yayi wannan nadamar. Ya wailata laitani lam attakid fulanan khalila, zai ce kai tona nadama ta. Ina ma da ban riƙi wane a matsayin majibanci masoyi ba, laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani. Gashi ya ɓadda ni daga tafarki bayan gaskiya ta zo mini. Duk waɗannan nadama ba za su yi amfani wa bawa ba. To ka yi amfani da damarka. Ka yi amfani da damarka. Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda muka yi Ramadana tare da su bara, wadda yanzu kashinsu ya yi fari a kabari. Amin. Watan Ramadan wata ne mai albarka. Wata ne mai albarka. Yadda ka ga Allah ya ambaci Alkur'ani ko? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun wani irin littafi ne gagarbadau mai albarka. Anzalnahu ilayka mubarakun, wadda muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, shi yasa duk wanda yayi alaka da Alkur'ani zai yi albarka, saboda littafi ne mai albarka. Kamar harami ne, ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, Allah ya ce ɗaki na farko da Allah ya ajiye a bayan ƙasa don bayi su kaɗaita shi da bauta, lallazi bi Bakkata, shine wanda yake Makkan nan, ba ɗakin Ka'aba ba. Mubarakan, Allah ya ce ɗaki ne mai albarka, waje ne mai albarka. Alaƙa da harami yakan ƙara wa mutum albarka. To haka watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, atakum shahrur Ramadan shahrun mubarak. Annabi ya ce albishirinku, ga watan Ramadan ya zo muku, wata ne mai albarka. Da Allah ya zo magana akan saukar da Alƙur'ani da ya yi a watan Ramadan a daren Lailatul Qadr, sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Watan Ramadan wata ne mai albarka. Alaƙarka da Ramadan alaƙa ce da rayuwarka za ta yi albarka duniya da lahira. Duniya da lahira. Wata ne mai albarka. Yana daga cikin albarkar watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan. Annabi ya ce idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, kana zaune sai ka ji an ga wata, an ga wata, an ga wata. La hawla wala quwwata illa billah. Idan farashi za a yi, duniya bata isa ta sayi shiganka watan Ramadan ba. Kawai sai dai rahama da Allah.
Amma farashi cewa ka biya a ja kwananka zuwa watan Ramadan, in za ka ba da duniya da abin da ke ciki bai kai a ja kwanakinka da shi ka shiga watan Ramadan ba, kawai sai dai rahamar Allah. Annabi ya ce, idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, idan daren farko ya shigo na watan Ramadan, yau aka ce Ramadan an ga wata, an ga wata, ba Ramadan ya shigo ba, to kaga azumi fa sai da asuba tukunna a ɗauka. To wannan dare na farko na watan Ramadan na shiga, annabi ya ce suffidati shayatinu wa maradatul jin. Za a kama dukkan shaidanu da kangararrun aljanu da suke taka rawa wajen batar da bayin Allah. Annabi ya ce duka za a kama su a daure. Kenan dama a sake suke ko? Daren farko na Ramadan, daren farko na Ramadan ana kama dukkan shaidanu da suke addaban bayin Allah a daure su. To kai idan baka zama mutumin kirki a lokacin ba, sai an sake su ne zaka zama mutumin kirki? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfar la. Annabi ya ce Allah wadaran mutumin da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita bai samu afuwa da gafaran Allah ba. Ya nuna ba mai rabo ba ne. Abu na farko, suffidati shayatin wa maradatul jin, za a kama shaidanu da kankararrun aljanu da suke batar da jama'a a daure su. Annabi ya ce wa kulliqat abwabun nar. Annabi ya ce za a kama kofofin wuta duka a kule, falam yuftah minha babu. Annabi ya ce ba za a buɗe wata ƙofa ba har ƙarshen watan Ramadan. Za a kama ƙofofin wuta duka a kule. Kenan ya nuna maka dama wuta a buɗe suke. Daga inda aka ce Ramadan ya shiga, yau an ga watan Ramadan, to a wannan dare Ubangiji zai sa a kama ƙofofin wuta duka a kule. Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna, falam yughlaq minha babun, kuma ba za a sake kule wata ƙofa ba har kuma sai Ramadan ya fita. Sakon da ke ciki shine a Ramadan Allah harkar rahama kawai yake yi da bai. Wuta a kule take, ai ka gane saƙon? A kule take, hada-hada na wuta ba a yin sa a Ramadan. Sai wanda ya je ya buɗe da kansa ya shiga. Jama'a mun fahimta? Kamar gidan mai ne Malam Muhammad. Ko akwai mai a gidan, in an kule gidan mai, ai ana gaya ma ba na sayarwa ba. Wutan akwai ta, to amma an kule. Jama'a mun fahimta? Ƙofofin aljanna duka an buɗe. Shi yasa Ramadan rahamar Allah ɗibi da kanka ne. A Ramadan ɗibi da kanka ne. Ƙofar aljannan an buɗe. Tunda aka ce an buɗe, ai ka gani. Kuma falam yuglaq minha babu, ba za a kulle wata ƙofa ba sai ran da kuma aka ce ga watan Shawwal iyaka. Wannan duka na daga cikin albarkan watan Ramadan. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan damammaki. Wa yunadi munadi, annabi ya ce Allah zai sanya wani mai shela ya shelanta, ya baki alkhair aqbil, zai ce ya kai mai neman alkhairi, damuwarka aljanna, rahama, gafara, yaya za a yi ka riski alkhairan duniya da lahira? Zai ce aqbil, fiskanto ga lokaci yayi. Wa ya baki ya sharri aksir, ya mai fafutukan sharri, ka shiga nan ka fita nan, ka shiga nan ka fita nan cikin ayyukan sharri. Wannan mala'ika zai ce ka takaita ma kanka. Me yasa? Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kullu layla.
Allah yana da waɗansu ‘yantattu a duk daren Ramadana har ƙarshen watan Ramadana. Duk dare daga ran da aka ce an ga wata, an ga wata, a daren Allah zai ware waɗansu dubbai na bayi wadda ba wadda ya san iya adadinsu in ba Allah ba. Allah zai yanta su daga wuta, su an sallame su, an sallame su. Wannan sallaman kuma an yi shi ne alfarman watan Ramadan. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗansu ‘yantattu da yake ‘yanta su daga wuta. Wa zalika fi kulli lailatin, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan ana ‘yanta adadin waɗannan bayan daga azabar Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda kana daga cikin albarkar watan Ramadan shine daga ran da daren ya shiga, shi kansa sabon Allah an mishi takunkumi. Shi yasa za ka ga idan Ramadan ya shigo har 'yan shaye-shayen nan za ka ga abin ya lafa. Haka ne. Sai ka zo ka samu wani gaye a sahun gaba. Haka ne ko? Yana daga cikin albarkan watan Ramadan shine akan kule ƙofofin wuta saboda rahamar Allah. Allah ya nuna maka wannan lokaci ba lokacin hada-hadan wuta ba ne, sai dai kai in kai ka saya da kanka. Ana buɗe ƙofofin aljanna wadda ana nuna maka an yi bonanza, abin da ake buƙata ka nema a baka. Sannan a kowane dare, a kowane dare akwai dubbai da ake yanta su daga azabar Allah. Wannan duk daren duniya har daruruwan Ramadana su kare, duk dare, duk dare, duk dare za a yanta waɗannan, waɗannan ba su, ba wuta, ba wuta, ba su. Allah ya sa muna ciki. Allah ya sa muna ciki. To dukkan waɗannan alkhairai, dukkan waɗannan damammaki, ‘yan uwana masu albarka, shiri ake mishi. Ka nuna da gaske kana so ka ribaci waɗannan damammaki. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Ka shirya, ka kintsa, ka yi shiri na musamman domin ribatan waɗannan alkhairai da watan Ramadan ke zuwa da su. Annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shigo har ya fita bai dace ba. Domin in dai ka gagara dacewa a nan, to a ina ne za ka dace? Ka shirya ma haka. Ka shirya ma haka. Ka yi shiri na musamman domin riskan waɗannan alkhairi. Yana daga cikin shiri ma Ramadan. Shiri ma Ramadan yana daga cikin shiri da za ka yi wadda zai nuna da gaske kake yi, shine tuba da tubuwa daga munanan ayyukanka. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin sabon Allah. Ƙin tuba, ƙin tuba, bari Ramadan ya riske ka a cikin laifuffukanka, wannan kana nuna ma Allah kai ba da gaske kake yi ba. Kuma baka damu da abin da zai je ya dawo ba. Kuma abin da zai je ya dawo nan zai dame ka. Tuba. Matsalar sabon Allah tana hana muwafaka, wato tana hana ka yi dace. Abinda duk ake so a riska, shi sabon Allah yakan hana kai ka samu dace da duk abin da alkhairi. Saboda ka tuba, tuba da komawa zuwa ga Allah. Tuba da komawa zuwa ga Allah yana daga cikin shiri Da za ka yi a cikin kwanakin nan shine tuɓe kanka daga cikin laifuffuka. Waɗannan laifuffuka da su iya hana ka dacewa gaba ɗaya da alkhairan watan Ramadan. Shi duk lokacin da bawa yake so ya samu wani abu a wajen Allah, abin da Allah ke buƙata abunsa shi Allah ya ga da gaske kake yi. Wannan da gasken wallahi in baka sa shi a cikin aikinka ba, Allah ba zai saurare ka. Duk abin da kake so, duk abin da kake so a gun Allah, abin da Allah ke buƙata ya ga kai da gaske ne kake yi. A cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada wa in mata ala firash. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah shahada sai ya ce da gaske, da gaske yake yi yana neman shahada, ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai wa in mata ala firashi, ko a gadonsa ya mutu akan shimfiɗansa a cikin gidansa. Me yasa za a shigar da shi cikin shahidai? Annabi ya ce saboda da gaske yake. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan da gasken ko sabon Allah malam da kaga mutanen mu, mutum ya ce yayi ya dawo, yayi ya dawo, shi yana shi kansa na roƙon Allah yana so ya bar laifin. To amma ka san me yasa Allah baya shiga? Saboda he's not serious. Shi kansa ba da gaske yake ba. Wata alaƙa ce mummuna misali tsakaninka da wacce har yanzu lambobinta yana wayanka. Ya naka ce ma Allah kuma kana so ka bari? Ke ma kina so ku bari? Kun fahimci maganar ko ba ku fahimta? To da yawa mutanen mu sukan nemi taimakon Allah akan wani abu, amma saboda ba da gaske suke yi ba. Mun fahimta? Allah ba zai shiga cikin sha'aninsu. Idan wani mummunan aiki ne, duk abokan da ake aikin da su kuna tare, da za ka ce ma Allah kana so ka bari, idan ka tafi wajen zai turo mala'ika ya koro ka ne? Ku duba wannan mutumin, kun gane? Ku duba wannan mutumin da ya kashe mutane 99. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi, Annabi ya ba da labarin. To amma duk lokacin da ya yi kisan sai ya shiga tashin hankali da damuwa. Kuma daga baya sai ya zo ya koma. Sai ya tambayi wani bawan Allah mai ibada cewa ni ga irin ta'addancin da nake, na kashe mutane kaza da kaza. Yanzu akwai tuba? Ya ce mishi kai, laifin yayi girma, babu tuba. Shi ma ya kashe shi. Still kuma da ya kashe shi ya je ya sake tambayan wani malami. Kun ga kenan shi ma in yayi laifin yana damuwa. Malamin sai ya ce mishi eh, ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Yace amma matsalar da ka samu shine kana cakuɗe da abun da yake laifuffukanka, inda kake laifin a nan kake, abokanka da su kake, abu kaza da su kake, har yanzu baka tubu ba. Idan kana so ka tuba ka dace, akwai wani gari waje kaza da kaza, mutanen kirki ne bayan Allah, ka je ka shiga cikinsu ka zauna. Idan ka zauna ka bauta ma Allah tare da su, ya siffanta mishi komai. Wannan bawan Allah sai je tattara kayansa ya kama hanya. Yanzu da gaske yana so ya bari ko ba da gaske ba? Kafin ya isa garin, Annabi ya ba da labarin mutuwa ta cin mishi. Ƙarshen labari da yanzu yana aljanna. Ka san me yasa? Saboda yanzu da gaske yake so ya bari. Jama'a kun fahimta? Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da matan nan ta yunkura tana neman sa da alfasha, ai a gudu ya fita. To haka ake. To yanzu gudunka haka ne mana. Haka ake yi. Amma kuna tare har 11 dare, har 12 dare, a ba haka Allah ya ce ba, wastaqbal wasu.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Lokacin da ta tinkari Annabi Yusuf, ina fecewa yi da gudu. To yanzu ya nuna ma Allah ai da gaske ba ya so. To haka ake. Allah sai ya shiga cikin abu.
Jama'a muna fahimta? To wannan da gasken za mu zo mu yi bayani a kansa a tafsirinmu na Ramadan. Irin su fala ya alaman na Allahu alladhina sadaqu, zaka ga Allah yana magana masu gaskiya. To gaskiya shine in addini ne, in imani ne, ya ga ta gaske kake. Jama'a mun fahimta? To ka shirya. Shiri kuma na gaskiya. Kana so ka tuba, kana so ka tsira, kana buƙatar ka dace, kana buƙatar gafara, kana buƙatar rahama, kana buƙata ka dace da dukkan waɗannan alkhairai na Allah da ke cikin wannan wata. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya yi tsayuwan daka wajen ganin ya daidaita a kai shine abu na farko shi azuminka. Ka tabbatar azumi mai kyau kake. Da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine kawai mutum in yayi suhur bai ci abinci ba, bai sha ba, bai sadu da iyalinsa ba, yayi azumi. Ana samun matsala. Shi azumi ana yin azumi ne na cin abinci da sha a kame. Ana azumi na kamewa daga sha'awa. Ana azumi na kame gaɓoɓi ne daga sabon Allah, na kame harshe daga munanan zantuttuka. Dukansu abu ɗaya ne, azumi ɗaya ake yi. Kamewa daga cin wani abu ko shan wani abu, kamewa daga isan buƙatar ka zuwa ga sha'awarka, kamewar gaɓoɓinka daga saba ma Allah, kamewan harshenka daga alfasha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju. Annabi ya ce yau da yawa mutane suna azumi, amma iya sakamakon da suke samu na azumin yunwa kawai da suka ci. Yunwa kawai. Me ya sakamakon azumin? Annabi ya ce yunwa. Yawwa. A wata riwaya, rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma fa iya sakamakon azumin abin da suke samu a madadin azumin kishi da yunwa. Ya wuni da yunwa, ya wuni da kishi. Annabi ya ce iya abin da ya samu na azuminsa kenan. Ka san abin da yake faruwa? To wannan irin azumin wanda suke ganin kawai abinci da sha shine ke taba azumi. Ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi. Yanzu waɗannan da Annabi ya ce rubba sa'in laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma abin da suke samu a azumin shine yunwa da kishi kawai da suka ji. Kana jin sun ci abinci da rana ne? Kana jin sun sha ruwa da rana ne? To kai ba za ka ji tsoron kar kai ma azuminka karfa irin wannan azumin ba ne? To da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine idan mutum bai ci komai ba ko bai sha komai ba, shikenan ya yi azumi. To matsalar shine kar ya faɗa ƙarƙashin wannan hadisi. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar qawlu zur ba, man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaci faɗi ba. Yan social media yanzu ba kana ta yada na mutu ba, haka ne ganin kuma ka kau. To haka ne, wani shi ma ya gani ya yada, wani shi ma ya gani ya yada. Shaidan zurke. Man lam yada qawla zur, Annabi ya ce duk wanda bai bar qawlu zur ba, qawlu zur ƙarya ya shiga. Man lam yada qawla zur, annamimanci ya shiga. Man lam yada qawla zur, gulma ya shiga. Man lam yada qawla zur, ashar ya shiga. Man lam yada qawla zur, dukkan maganganu na batsa da alfasha sun shiga. Annabi ya ce man lam yada qawla zur, duk wanda bai zai bar qawlu zur ba, wal amala bihi, ko aiki da shi. Shine a zo a kawo mai jita-jita ya hau kai, a kawo mishi magana wadda ba ta da tushe ya hau kai.
Duk wanda ba zai bar qaulul zur ba, wal amala bihi, ko aiki da shi, wal jahl, ko wauta da dabbanci. Annabi ya ce falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. To Allah bashi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa da abin shansa. Ma'ana, kar fa ka ɗauki azumi baka ci ba, baka sha ba, ka zo ka ce a biya ka. In dai har ba za ka bar kaulin zur ba, in dai ba za ka bar aiki da shi ba, in dai ba za ka bar munanan ayyuka ba, annabi ya ce to Allah ba bashi da bukatan ka bar cin abincin ka ko shan ruwanka. To da yawa ana samun matsala a nan, domin da yawan mutanenmu sukan ɗauka kawai rashin cin abinci da shan ruwa ko rashin kusantar iyali shi ke nuna azumi, shi ke nuna azumi. Waɗannan abubuwa da muka ambata ko ba su ɓata azumi ba shi ba, amma in suka rage mishi ƙarfi, suka rage mishi lada, ko suka tauye shi, ai ka cutu. Saboda ka azuminka, ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta da shi. Yana daga cikin abun da ake so a shirya mishi, a mishi tanadi don ribatar Ramadan, shine kama Alƙur'ani lokaci na musamman. Shi Alƙur'ani best ɗinsa shine watan Ramadan. Duk yadda ƙur'ani ya rasa lokaci a gunka, kar ya rasa a Ramadan. Rashin lokacin ƙur'ani naka a Ramadana, wannan alama ce ta taɓewa. Shi yasa ba gani da malamai musulunci suke, in Ramadan ya zo sai a koma a taro akan Alƙur'ani. Idan baka iya karatun Ƙur'ani ba, ka tsara ma kanka daga farkon Ramadan zuwa ƙarshen Ramadan, insha Allah za ka iya karanta Alƙur'ani. Ka nemi wani makaranci, ka ɗora ma kanka kafin Ramadan ya fita za ka iya ɗaukan Alƙur'ani ka karanta. Idan ka iya baka goge ba, to ka nemi wani makarancin Alƙur'ani da ya san Ƙur'ani ya dinga ma darasin Ƙur'ani a Ramadan. In ka iya, kama Alƙur'ani tsari. Sau nawa za ka yi sauka a Ramadan? Me za ka dinga karantawa a kowace rana ko kowane bayan sallah? Sannan wani lokaci ne ka ware ma shi Alƙur'ani? Tsari ake yi. Lokacin kai yara makaranta ka mishi tsarinsa. Lokacin sauraron tafsirin Alƙur'ani ka ware mishi lokacinsa. Lokacin abu kaza, wato ya zama Ramadan ya shigo, ka samar da tsari. Karka yadda Ramadan ya zo ya same ka barkatai. Ya zama kana da tsari da za ka amfani dukkan alkhairan da ke cikin watan Ramadan wadda ka isa zuwa gare shi. Saboda haka maganan Alkur'ani, maganan Alkur'ani. Duk Ramadan Allah kan turo mala'ika Jibril ya zo yi darasin Qur'ani wa manzan Allah. A shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, bayan sun gama darasin Qur'ani, sai mala'ika Jibril ya ce mishi a sake karo na biyu. Annabi ya ce ina jin za a yi na biyu, jikina ya ban Ramadan ɗin ƙarshe kenan. Ashe kenan kaga Alƙur'ani ya kamata a ce na da lokaci na musamman a rayuwarka. Yana daga cikin abin da za ka mai tsari domin moran watan Ramadan, alkhairansa, albarkarsa, ka dace da dukkan alkhairan da ke cikinsa, shine kiyaye sallolin dare a watan Ramadan. Musamman kaga tarawihin nan, ka tsaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi qiyamul layli, yayi wannan sallan dare na watan Ramadan, annabi ya ce an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifukansa, ya kuma dace da alkhairi. Kai tsari. Ka san wani ana raka'a huɗu sai wuce fita, wani ana raka'a biyu sai wuce fita, wani ana raka'a kaza sai wuce fita, kuma ya je ta lallatsa wayansa.
Wayarka ka mata tsari a Ramadan. Ka mata tsari a Ramadan. Amma ka ce yadda yanzu kake mu'amala da waya, haka za ka yi mu'amala da waya a Ramadan, to za ka ɗaga kai ka samu an tafi. Haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama ma'al imami hatta yansarifa kataballahu lahu qiyamal layla. Duk wanda ya bi liman sallar tarawih har aka gama da shi, liman yayi sallama yayi sallama, annabi ya ce za a rubuta mai, Allah zai rubuta mishi daren duka yayi qiyamul layli har alfijir take to. To kasan wani zai ce ai zai je gida ne ya karasa sauran. To idan ka tsaya aka karisa da liman, annabi ya ce za a rubuta ma duk daren kayi. Kaga ko da ka je kayi wanda kace za ka yi, ai kaga nurun ala nur. Yanzu haka kawai a ce muna gama karatu, arma sai ya ce to a daidaita sahu za a yi tarawih. Kun ga ya samu matsala. Wani abu ne da baka isa ka ce a haɗu a yi shi ba sai a Ramadan. To me yasa a Ramadan ɗin kwanaki ne kidayayyu ba za ka tsaya a yi da kai ba? Me yasa ba za a yi da kai ba? Wanda in ya wuce limamin angonku ya isa ya hura lasbika ce ku zo a yi tarawih? Ba sai yiwu ba. Ka yi amfani da damar ka. Ka yi amfani da damar ka. Ɗazu an rama yana tilawa, nake wani bayani wa 'yan uwa kan wata aya a suratul Tauba da annabi ya kira tafiya, illa tansuru zuwa ga
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Tabuka. Allah ya buɗe zuciyar mu akan Alƙur'ani. Wato in mutum ya samu inshirahu sadar game da Alƙur'ani, to ya dace da dukkan alheri. Shi yasa da Allah ya ba mu Annabi Musa dama ya roƙe shi, kala sai ce rabbi shrah li sadri. Allah ka mun inshirahu sadar.
قال رب اشرح لي صدري.
Manzon Allah, Allah ya ce mishi alam nashrah laka sadrak?
ألم نشرح لك ووضعنا عنك
Allah ce ba mu maka inshirahu sadar. Wato zaka dinga ganin keke da keke. Ka san mutum zai ga tarawihin nan ya dan mishi wahala, amma zai iya wuni a gona. Haka ne. Saboda ka wata sallah ce da za a yi a minti 30 ta fi damunsa a kan wuni a gonarsa. Kuma gonan babu tabbas, wannan kuma da tabbas. To haka ne. Suna za ga mutum ya shiga wata wahala da ba tabbas, bayi ganin wahala. Amma lokacin da ɗa'a aka ce ya yi ɗa'a, sai ya ga abin ya mishi. To kar ka samu kanka a cikin masu gudu wa sallan tarawihi ko tahajjud. Ka tsaya kai, in ya wuce ya wuce, sai kuma mai nisan kwana. Yana daga cikin abin da za ka shirya wa Ramadan a kansa domin ribatan alkhairin da ke cikin watan Ramadan shine ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa, ka yi ƙoƙari ka zama cikin masu ba da gudumawa wajen ciyar da bayin Allah a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, ya shirya ma wani mai azumi abincin buɗe baki, kana lahu mislu ajri ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce yana da kwatankwacin ladan mai azumin da aka ma buɗe bakin. Kun gane? Ba kuma tare da ladan shi mai azumin ya tawaya da komai ba. Wato inda za ka shirya abincin buɗe baki wa mutum uku, ka shirya buɗe baki wa mutum uku, Waɗannan mutane uku, idan ka musu buɗe baki, duk abin da Allah ya ba su a ranar na azuminsu, Annabi ya ce kai ma Allah zai baka sanadiyan abincinka da suka ci. Annabi ya ce kuma ba nasu ladan za a rage a baka ba, a nasu cikakke karamci ne irin na Allah kai ma zai baka. Saboda haka misali, inda za ka yi buɗe baki ma wani, sai aka samu a ranar misali lada 1,000 aka bashi a azuminsa yau complete, to kai ma Allah zai baka lada 1,000 na shirya mishi buɗe baki. Jama'a mun fahimta? Kaga idan ka ma mutum uku, kaga ka sha kwana. Sannan abin da ke cikin buɗe baki na alkhairi, za ka iya ma mutum buɗe baki ka samu lada a azuminsa irin wanda kai a naka baka samu kamansa ba. Yawwa a ramu. Saboda haka za ka iya kama wani mutumin kirkin da kai kasan ya fi ka ɗa'a. In ya ɗau azumi, kamamme ne daga karatun Alkur'ani sai ambaton Allah sai ayyukan alkhairi, wadda kai kamewanka da nagartarka ba ta kai tashi ba. Wataƙil inda za ku kai azumin a ce ka samu 1,000, shi wataƙil yana da 1,500 ko 2,000. Kun gane? To in ka mai buɗe baki za a baka kwatankwacin abin da aka bashi. Kaga kai akan azuminsa ka samu abin da kai akan azumin ka ba baka samu. To kaga idan za ka iya buɗe baki wa mutum 30, kamar kai ka tashi da guda 30 ne. Saboda kar ka yi ƙasa a gwiwa. Kuma da yawa aikin alkhairi kan su cewa mutanenmu sai su ɗauka sai masu kuɗi ne da su yi. A'a, ka yi iya abin da kai ma da ka iya. Ka san yanzu duk bayanin nan da ake, wani yana ta lissafin gun da zai je ya dinga shan ruwa waje mai kyau. Haka ne, shi bayi tunanin shi me zai yi wani ya mura, shi lissafi yake ina ne gun shan ruwa mai kyau. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kai ma ka yi abin da za ka iya. Eh, yana daga cikin aya, tana daga cikin ayoyin Alkur'ani da kusan kowane musulmi ya haddace, amma kaso mafi yawa kuma ba su fahimce ta ba. Shine in tansurullaha yansurku. Ai kaji kowa ma ya karasa. In tansurullaha yansurku, shi Allah yana cewa ka taimaki addini ya taimake ka. To mutanen mu kuma suna jira ne Allah ya taimake su tukunna su taimaki addini. Shi Allah abun da ke hannunka duk kashi ka yi aiki da shi ya gani. Kai kuma kana jira yanzu sai ka samu kaza. Saboda haka za ka je ka samu anguwa an yanka fili, an share komai, an yanka filaye, kowa ya zo ya gina gidansa a anguwa. Sai a ware wani masallaci 40 by 40, shi kuma sai a yi kwamiti a dinga yawo a gari ana neman kuɗin da za a gina masallacin, amma kowa ya gina gidansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kowa ya gina gidansa. Wannan masallacin ne da girmansa bai wuce falon ɗaya a anguwan ba. To wannan masallacin shi kwamiti da a mishi. An dinga bin kan gidajen mutane da takardu, ana ce musu masallacin anguwanmu za a gyara. Kai yanzu baka ji kunya ba, anguwanku wani ya zo daga wani guri muku masallaci anguwanku? Ko ba musulmai ba ne? Haka ne. To haka ne. In abu ya shafi addini, to nan kowa jira yake lissafinsa daban. To Allah cewa yi ka yi aiki ya taimake ka. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, ma'ana kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. To ka yi ƙoƙari juhudul muqil, ka yi ƙoƙari duk kashin abun da kake da shi, kai ma ka yi aiki domin ribatan abun da ya sauwaka maka na alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadan. Yana daga cikin abin da ake shirya mishi a tsara mishi domin ribatan alkhairan da ke cikin watan Ramadan shine addu'a. Wata ne na amsa addu'a. Wata ne na amsa addu'a. Roƙon Allah. Ka yi ka nace, ka nace wajen roƙon Allah. Yana daga cikin mafi girman abin da za ka nace wajen roƙon Allah shine aljanna. Ka nemi tsari daga wuta. Ka nace.
Wajen roƙon Allah ya shirye ka, ka nace wajen roƙon Allah ya shirye ka. Ka nace wajen roƙon Allah ya shirye maka da 'ya'yanka da dukkan wanda ya sauwaka addu'arka ta je kansa. Eh, akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi, muna tare da su Malam Muhammad. Mun tsaya mun yi tafiya ne, mun tsaya za mu yi wani abu, sai ya hango ni, sai ya zo muka gaisa, malam lafiya lafiya, ya ta faɗan alkhairi. Sai na ce to ku yi ta mun addu'a Allah ya shirye ni. Ya ce kai din. Shi a lissafinsa ni irin na sha kwanan nan. Eh, to da na ga zai ɓaro mun aiki, sai na ce mishi ai annabi ma yana roƙon shirya. Shi a lissafinsa, na ce ku yi ta mun addu'a Allah ya shirye ni. Ya ce kai din. Eh, to haka ne. Man sagir da gaske ne da wannan ya sa malamai suka rasa addu'ar jama'a. Kowa yana so malami ya mai addu'a, amma shi yana ganin malam bayi da wata buƙatar addu'a, kuma buƙatar da yake da ita na addu'a ta fi buƙatar ka. Domin shi hulɗa yake da shiriyar al'umma. Jama'a mun fahimta? Masu karantaswa, masu da'awa suna buƙatar addu'a fiye da tsammaninka. Domin duk inda tuntuɓe ya zo, to masifa ce. Masifa ce. Jama'a mun fahimta? To roƙon Allah shiriya. Ka nace roƙon Allah ya shirye ka. Addu'a game da zaman lafiya a duniya da lahira. Addu'a wa ƙasa, ku nace wajen addu'a ma ƙasar nan da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Al'amarin mutanen nan wallahi sai mun kai kokon baranmu wajen Allah. Eh, ku dage da yi wa ƙasan addu'a, addu'a wa shugabanni, ku yi ta musu addu'a, Allah ya shirye su ya daidaita al'amuransu. Addu'a ma 'ya'ya, addu'a ma iyaye, addu'a wa malamai, addu'a ma kowane irin al'amari duka, irin dukkan jami'an tsaro da kuke da su, ku roƙa musu Allah dace da daidaiton al'amura. Saboda haka watan Ramadan wata ne na addu'a da roƙon Allah. Saboda haka mu dage mu baza komar mu, kuma mu yi ta sa junanmu a cikin addu'a. Annabi ya ce duk wanda ya ma ɗan uwansa addu'a a bayan idonsa, to Allah zai amsa. Wato yi ma ɗan uwanka addu'a a bayan ido sababi ne na Allah ya amsa mishi. Bayan ka yi addu'an, annabi ya ce kai ma Allah zai wakilta mala'ika ya ce kana da kwatankwacin abin da ka roƙa mishi. Allah ya samu dace. Allah kuma ya riskar da mu Ramadan cikin alkhairi. Allah ya taimake mu ya ba mu ƙarfin gwiwan yin abin da ya dace. Allah kuma ya karɓa mana ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Insha Allah yau za mu yi hutu. To kuma sai abin da ya shafi watan darussanmu na cikin watan Ramadan. Kamar yadda aka sani, insha Allah a cikin waɗannan kwanaki muke sa rai na buɗe sabon masallacinmu. Insha Allah za mu gabatar da tafsirin Alƙur'ani a cikin masallacin. To amma kamar yadda muka ambata a bayaninmu na baya, zai yi wuya a ce a wannan ranar za mu buɗe masallacin. To amma dai ana aiki tukuru a yanzu haka. So insha Allah kafin shigan watan Ramadan, insha Allah za mu sanar da jama'a abin da ya shafi buɗe masallacin in Allah ya yarda. Abu na biyu shine za mu gabatar da tafsiri kashi biyu bana, saboda ga darasinmu tafsirinmu na S19 ko, to ga kuma darasin wannan sabon masallacinmu insha Allah. To darasin tafsirin Alkur'ani da za mu yi na S19 za mu mai da shi ne bayan sallan asubahi. Sannan sabon masallacinmu kuma za mu gabatar da tafsiri ne bayan sallar la'asar daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 kamar yadda muke yi sauran shekaru da suka wuce a baya. Saboda haka darasinmu na tafsirin Ramadan na S19 ya koma bayan asubahi, na sabon masallaci kuma za mu dinga yin sa ƙarfe 4:30 bayan sallar la'asar insha Allah.
Hakanan galibin darussan da muke gabatarwa na Ramadan, irin tafsiran mata da darussa na ilimi da ake gabatarwa a Ramadan, duka za a gabatar da su ne a nan sabon masallaci tare da 'yan uwa da muke gabatar da dukkan darussan da suka shafi watan Ramadan. So dukkan sauran abubuwa kuma da za su taso, insha Allah za mu sanar da su kafin shiga watan Ramadan insha Allah. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan alkhairansa. Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Allah ya ƙara ma rayuwarmu da kuma zuriyarmu albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.